بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. علامات دخول الجن بجسم بني آدم. وإن الجن ليدخلون في جسد بني آدم ويؤذيهم دخولهم غاية. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم، أعاذنا الله. ولذلك علامات كثيرة، منها الصداع الشديد الذي لم يعرف له سبب، وحب العزلة والانطواء، وعدم الشعور بالراحة في التجمعات، النفور والضيق الشديد، سرعة الغضب، الإعراض عن سماع القرآن والأذان، الأحلام المفزعة الكثيرة، تكلم الجن على لسان المريض، والفزع سدى، تعطيل الزواج وتعطيل الزواج أو الحرفة أي الصناعة، وأن يسمع الشخص كأن أحدا يناديه، فإذا التفت لا يرى أحدا. فمن ابتلي بأحد هذه المشكلة فعليه بالتزام اللجوء إلى الله تعالى بالأدعية الصالحة والنوافل وقراءة القرآن وسائر الأذكار المروية عن النبي عليه الصلاة والسلام. وله أن يستعمل الأعشاب كالحلبة والنعناع وأوراق السدر والزنجبيل، يغليها المرء ثم يصفيها بالمصفاة ويجعل العسل، ثم يديم شربها إلى تمام الأسبوع إن شاء الله يجد الشفاء كل الشفاء بحول الله وبإذنه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا تنسوا الاشتراك بهذه القناة المباركة. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ƴan uwana Hausawa, ine mana barka da wannan lokaci da fatan mun tashi lafiya. Akwai alamomi da suke bayyana jikin ɗan adam da su ne ake gane cewa lallai akwai jinnu a tattare da shi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar da cewa shaiɗanin aljani, Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar da cewa shaiɗanin aljani yana yawo a ɓangarorin jikin bil'adam duk inda yake so, irin yadda jini yake yawo. A'azan Allah. Kaga ko a nan manzon Allah ya tabbatar da shigar jinnu jikin ɗan adam. Daga cikin wa'annan alamomi akwai as-suda'u shadid, matsanancin ciwon kai mai wahalar sauka, wanda kuma ba a san dalilin shi ba. Haka ne, sai san nisantar al'umma, shiga jama'a ya dinga wahala da takura, kullum mutum da ka gan shi kaga damuwa tattare da shi. Haka ne, sai magana mara kan gado, mutum ya magana kai ga dai babu alamar saiti ko rarrabewa a cikin wannan zance, duk alamu ne na cewa akwai jinnu tattare da mutum. Magana ga ta nan ba kai ba gindi, rashin samun raha a rai da walwala na rayuwa, kullum a takura, kullum a takura. A shiga jama'a a yi hira, a yi walwala da mutum, a yi raha, ba zai iya ba. Sannan fuskantar matsanancin takura a rai, yawan mafarkai masu razana mutum, sai kuma maganar aljanu ta harshen mutum mara lafiya, sai kuma firgita haka nan ba gaira ba sabab, ba an ba mutum tsoro ba, ba an firgita shi bai dinga firgita yana razana. Kasa yin aure ko neman kwabo. Sannan ko mutum ya dinga ji kamar cewa ana ƙwalla masa kira Kuma in ya waiwaya ba zai ga kowa ba, subhanallah. To mai ɗaya daga cikin wa'innan mushkiloli ya fake a ƙofar Ubangiji ta hanyar yawan karatun Alƙur'ani da karanta zikirora na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan nafilfili, ko ba haka ba, da yawan yin sadaka. As-sadaqatu tadfa'u 70 baban min al-bala. Sannan ya iya amfani da wani nau'i na ganyayyaki, kamar ya iya neman hulba, garin hulba da na'ana da kuma ganyen magarya, sai ya haɗe su ya mai da su kamar Lipton, sai ya dafa. In ya dafa su sai ya tace. Sannan kuma zai sanya ɗan kaɗan daga citta. Idan suka dafu sai ya tace, sai ya samu zuma mai kyau ya dinga sha ƙaramin kofi tsawon sati ɗaya. In Allah ya muwafaka za a samu waraka, dukkan waraka insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La tansau al-ishtirak, kada a manta da subscribe na ita wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. Sai haɗuwa ta gaba insha Allah.